An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da ganin irin buɗe wuta da tsafin 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyu, Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi, suka yi wa fadar shugaban ƙasa na cewa ana ta faman kashe mutane, ƙasa kuma ta ɗauki ɗumi, amma Tinubu ya tare a ƙetare. Fadar shugaban ƙasar ta bara tana tabbatar da duniya cewa da ke Tinubun baya Najeriya, aiki yake a ƙetaren ba ta da ya dawo ƙasar ba. Har ma da cewa lokacin da aka riga aka tsaga shugaban ƙasar zai dawo fa sai ya cika sannan zai dawo wannan ƙasa.
Tsohon ministan watsa labarai Lai Muhammad ya bulle na ƙaryata raɗe-raɗin cewa an yi maguɗin zaɓen 2023 da ya ce ba maguɗi aka yi ba. Da a gefe guda akan yi magoya bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun bula suna ayyana goyon bayan su ga jagorancin shugaba Tinubu. Amma ita a gefe guda fadar shugaban ƙasa ƙarin haske take game da sahihancin harajin da shugaba Tinubu ya yi kwaskwari mashi. Da cewa ta zai baro da 'yan Najeriya ɗa mai ido.
A daidai lokacin da aka ji ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa mutum miliyan 150 na 'yan Najeriya suna dangwalar wutar lantarki isasshiya a Najeriya. Za ka da wani rahoto ya bulle na gaya wa duniya cewa kashi 70 cikin 100 na al'ummar Najeriya ba su da natsuwa da salon shugabanci da kuma masu kuɗin Najeriya saboda irin halin tagayyar da aka tura su.
Asalin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin Wazirin Adamawa da gwamnonin jam'iyyar PDP. A gefe guda ta madai jam'iyyar APC da NNPP na dai ake ci gaba da lugudan laɓa biyo bayan raɗe-raɗin cewa limamin Kwankwasiya da Rabiu Musa Kwankwaso zai tsallaka zuwa APC. Amma ita majalisar wakilai ta tare Najeriya faɗiwa kamfanin tattara haraji na Remita take cewa ya dawo da naira miliyan 182,000. Da gefe guda sarka balballiya da ke ci gaba da faruwa game da shugabanci a tafiyar Labour Party kenan da cewa dai ana ci gaba da kai ruwa na tsakanin waɗanda ke ayyana kansa a matsayin shugabanni guda uku.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3987. Da lamu dai ba wai kawai gwamnatoci da kamfanoni ne ke neman ka da 'yan Najeriya a duk abin da aka ce ya yi tsandaurin tsananin tsada a Najeriya ba. Domin kuwa duk da labarin sauke farashin mai da aka ce matatan mai ta Dangote ta kare a karo na biyu cikin mako guda, har yanzu gidajen mai da dama sun ɗauke kai akan wannan maganar sauke farashi, ba su gyara litar su ba. Banda rage farashin man da matatan mai ta Dangote ta yi daga naira 880 zuwa naira 865. A wannan makon ma ta ƙara rage man daga naira 865 ɗin ta dawo da shi zuwa naira 835. Sai dai kuma duk da waɗannan rage-rage guda biyu cikin mako guda, akasarin gidajen man da ya kamata ce sun zabge wannan farashi suna nan sun shafa fuskar toka kawai, suna ci gaba da sai da man kamar inda suka saba a baya. Yayin da aka ji wasu masu gidan mai da ƙananan 'yan kasuwa na cewa a gaskiya fa Dangote na nema ya karya su. Sai dai kuma masu gidajen man na shafa fuskar toka akan ragin da ake samu ne ita gwamnatin Sokoto na ƙara sako sauƙi ga al'umma, inda aka hangi gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto na warware dukkanin kullin da ya gada da aka yi wa masu karatu a ƙetare Sokotawa. Inda wannan karan gwamnan jihar Sokotawan Ahmad Aliyu ya yi ƙoƙarin wajen ganin ya ƙara sabunta biza biza ta takardar samun izinin tafiya karatu da kuma ƙarƙare karatun ɗaliban Sokoton da ke ƙasashen India, Sudan da sauran ƙasashe. Sannan ya hankaɗa musu kuɗaɗen da ake bayarwa na tallafin karatu domin ɗaukar dukkanin ɗawainiya. Shugaban jam'iyyar APC jihar Sokotawa Alhaji Isa Sadiq shi ya gaya manema labaru a wajen wani taro a jihar Sokoto cewa a gaskiya gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto fa ya riga ya sauya salo a ɓangaren inganta ilimin da ya inganta makarantun jihar, ya kuma ɗauki ɗawainiya musamman dai ɗaliban da ke karanta.
Ta ɓangaren shari'a da na lafiya da kuma wasu ɗalibai da ke ƙetare a ƙasashe daban-daban, waɗanda dukkaninsu aka sauke nauyin da ya sa da aka tattamke su. Wannan sauke sanwar sa'ida a jihar Sakkwatawa kuma na zuwa ne a dai lokacin da masaukilan tare Najeriya ke gaya wa duniya cewa za ta yi tone-tonen tabbatar da ta togaɗo dukkan wanda suke kwance magirbi akan dukiyar wannan ƙasa. Shugaban majalisar wakilan tare Najeriya Honorable Abbas Tajuddin aka hanga a wannan rana ta Alhamis lokacin ƙaddamar da wani kwamiti da zai nutsa bincike don bankaɗo yadda aka yi da kuɗaɗen da ake bayarwa na fara wasu ayyuka da kuma kuɗaɗen nan na ɗauni ko ɗauki domin ceto wasu ma'aikatu da hukumomi da aka yi tun daga shekarar 2015, wato farkon gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har kawo zuwa yau ɗin da shugaban masukilan tare Najeriya ya ce za a yi ƙoƙarin ƙwaƙulo duk wani abu da aka binne domin tabbatar da an gaya wa duniya gaskiya. Game da ikirarin da shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya cewa Kwankwason jihar Kanawa na shirin koma APC kuwa, jigon jam'iyyar NNPP da Kwankwason ke limancin ta, wato Injiniya Buba Galadima aka hanga, ya bule na gaya wa duniya cewa da Allah a daina kallon ban kaura da buge-buge irin na shugaban jam'iyyar APC a Najeriya. Da Injiniya Buba Galadima ya ce idan banda Tinubu ai babu wanda ma zai iya baiwa Ganduje shugabancin jam'iyya mai mulki a wannan ƙasa. Na cewar Injiniya Buba Galadima, kawai kama kama ne na Ganduje domin ganin an ci gaba da ambata sunan shi a kafafen yaɗa labaru a Najeriya, amma ba dan yana da wata hujja ba. Amma Injiniya Buba Galadima na cewa a gaya wa duniya cewa ko da Rabi'u Musa Kwankwaso na sha'awar wata jam'iyya, ba dai wata jam'iyya da kuma shi Gandujen ke cikin ta ba. Sai dai shi tsohon ministan yaɗa labaru na gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Malam Lai Muhammad Lekuwa, yana mai gaya wa duniya cewa babu wata cuwa-cuwa ko camama cikuikuye zaɓe na shekarar 2023 da ake cewa wai an yi maguɗi. Yana mai tabbatar da duniya cewa ai tsage tsantsar gaskiya aka kuma sun yi ƙoƙari a lokacin, saboda haka babu magu-magu a zaɓen Tinubu. Kawai tarin tilin ƙuri'u ne aka lashe zaɓe kuma an tabbatar da an baje gaskiya.
Ɗan Najeriya da ya hango tsohon minista na watsa labarai a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Lai Muhammad, yana ƙaryata raɗe-raɗi da ya maɗiɗi cewa maguɗe zaɓen 2023 suka yi. Da coci dai ba maguɗi aka yi ba, ya kamata su tabbatar wa da kowa. Zaɓe aka tsaya aka zuba shi zalla kuma shugaba Tinubu ya lashe madafin ikon. A cewar shi, maganar rashin tura sakamakon zaɓe yanar gizo-gizo ko jinkirta tura shi, wannan ba shi zai tabbatar da an yi maguɗi ba, domin dai da yawan kafafen watsa labaran ƙasashen ƙetare nan ba su san menene ake cikawa na sharuɗa har shugaban ƙasa ya lashe zaɓe a Najeriya ba. Shi ya sanya wasunsu suka yi ta ɗiban daji. Amma dai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ayyana abin da zai sanya shugaban ƙasa ya bayyana bayan zaɓe. Kuma shi aka bi har shugaba Tinubu ya kasance akan madafin iko daɗa. A daka masu cewa an zabga maguɗi fa ya kamata su iya wa bakinsu su yi shiru kurum.
To sai dai kuma na jihar Kaduna, jigon jam'iyyar APC nan kuma ɗaya daga cikin yayan ƙungiyar gwamna Uba Sani Ganiya Koriji, Honorable Hamza Aminu Dan Zaria ne zaburo na mai jinjina gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Da kira ga gwamnan jihar Kaduna cewa da Allah ya yi waiwaye na irin yancin da yake kwato al'ummar jihar Kaduna akan abin da ya faru a gwamnatin baya, wajen ganin an dawo da sarakuna da hakiman da tsohuwar gwamnatin 'yan rufa ita sauke ba bisa ka'ida ba.
Na zo mu ƙara yaba mu mai girma gwamnan Injiniya Dr. Malam Uba Sani, duba da yadda kowa ya sani hanyar Birnin Gwari da abin da ya shafi ɓangaren Giwa sama da shekara 10 ba a iya bin wannan hanyar sai an tafi tare da escort. Amma yanzu zuwa mai girma gwamna a matsayinsa na gwamna a jihar Kaduna mai cikakken iko, yanzu ko ƙarfe nawa ne zaka kama hanya ka tafi Birnin Gwari, zaka kama hanya ka je Giwa. Sannan mu mutanen karkara muna ƙara godiya ga mai girma gwamna yadda yake haɗa ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma. Sai dai muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna Injiniya Dr. Malam Uba Sani alfarma da yayi wa Allah yayi wa Annabi ya mai da hakimai da sarakuna da masu angwanni akan kujerunsu wanda tsohuwar gwamnati mai karfa karfa mai takalmin ƙarfe ta cire su ba bisa ka'ida.
Amma ai gwamnatin ku ce waccan mara.
A aiko da take gwamnatin mu ta yi abin da bai kamata ba. Kuma shi mai girma gwamna yanzu ka duba mutanen nan yan duwal, malaman makaranta da suke tara kuɗaɗen su, wanda in sun gama karatu za su samu albarkacin wannan kuɗi da suke tarawa. Da tsohuwar gwamnati ta duba ta ga wa'annan kuɗi ta kwashe, har yanzu bata maida ba. Mai girma gwamna Malam Uba Sani a matsayinsa na mai tausayi shi ya maida wa'annan kuɗaɗen. Sannan ka duba yadda tsohon gwamna ya ƙwace ma mutane filaye da gidaje, mai girma Malam Uba Sani ya maida wa'annan filaye da gidaje. Kaga shi Mutum ne mai tausayi, mai
Amma ana magana ba kuɗi, ya za a dawo da sarakuna?
Abin da nake so da kai ka fahimta, ai rawanin hakimi ita ce kuɗinsa. Yau ko da gwamnatin jiha bata iya bashi ko naira ba, in aka ce an maida shi da kan kujeransa, da shi da sarakunansa da masu anguwanninsa, a hankula a hankula ƙananan hukumomi ko ita gwamnatin jiha za ta ci gaba da biyan su kuɗi. Abin da nake so da kai ka fahimta, ɗan jarida Isa Lawal Ikara, yau in ka kalli mai anguwa yana meeting da sarki, mai anguwa yana kawo ma sarki report, sarki yana meeting da hakimi, hakimi yana meeting da sarakunan shi, duk satin duniya suna ba shi report akan yadda ƙasa take. Sannan shi kuma hakimi yana meeting da shugaban ƙaramar hukuma duk satin duniya ko duk sati biyun duniya. Sannan hakimi yana meeting da mai girma Sarkin Zazzau. Sarkin Zazzau na da, in baka manta ba, Allah ya ji kanshi, marigayi Shehu Idris, dattijan arziki, ya faɗi cewa lokacin da tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya cire ma wa'innan sarakuna rawanin su, ai ya faɗa mishi gaskiya, ya ce mu abin da muke so da kai ka fahimci, shi hakimi ka bar shi a matsayinsa na hakimi, ko da ba za ka iya biyan shi ko naira ba. A yau kuma ina ƙara nuna maka cewa shi kanshi mai girma Sarkin Zazzau na yanzu, Ambasada Nuhu Bamalli, bawan Allah, dattijan arziki, shi kanshi yana fatan a dawo da waɗannan hakimi dukansu.
Amma kai ma da kanka ce an samu zaman lafiya, kuma kaga ba tare da su ba za a ce ai gwamna Uba Sani ya gama komai.
Abin da nake so da kai ka fahimta, an samu zaman lafiya ba tare da su ba, amma samun zaman lafiyan da aka yi, su ma in suka zo za su ƙara ma abin gishiri. Kuma ina so ka gane, ai su ɗin su ne al'umma, kuma al'umma su ne su, saboda ai al'umman na son su, al'umman na ƙaunar su. Yau na ce maka, Malam Isa Lawal Ikara, ƙungiyar mu ta Operation Uba Sani gani ya koriji, duk inda ta zaga za ta ji ana yaba ma mai girma gwamna, ana cewa ina ma, ina ma mai girma gwamna ya yi wa Allah ya dawo da hakiman nan yadda ya dawo ma da mutane filayensu da gidajensu, ya dawo ma da 'yan duwal kuɗinsu, ya kuma bar al'umma suna kasuwanci. Yau ma'aikacin gwamnati hankalin shi baya tashi, ɗan kasuwa hankalin shi baya tashi, ba wanda ake rushe ma gidaje. To in yau mai girma gwamna ya dawo da hakimai da sarakuna da masu unguwanni, shikenan mai girma gwamna ya je ya kwanta ya bacci. Ina mai tabbatar maka da cewa shekara ta 2027 ga mai girma gwamna can akan kujerar shi, sannan shekara ta 2031 ga mai girma gwamna can ya zama shugaban kasa, saboda waɗannan hakiman ai sun shirya tsaf domin su karya, su lankwasa wannan dokin ta ƙarya wanda ba ta polo da aka ɗauko ta ake nema a kawo ta jihar Kaduna.
Jigon jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar gwamna Uba Sani gani ya koriji a jihar Kaduna, Honorable Hamza Aminu Dan Zaria kenan lokacin da ya zabura na mai gaya wa duniya cewa kowa dai ya gani a kas irin zube ban ƙwaryar zube ayyukan a zo a gani da kuma sauye-sauyen da gwamna Malam Uba Sani ya kawo al'umma a jihar Kaduna. Yana mai cewa yanzu dai buƙatar al'umma a jihar Kaduna shine yadda gwamna Uba Sani ya kwato al'umma daban-daban haƙoƙinsu. To a taimaka wajen waiwayar maganar hakimai da sarakunan tsohuwar gwamnati 'yan Rufai ta kora dan ganin su ma sun sake dafe madafu.
To sai dai can daga ɗaukan matsayi na Wazirin Adamawa da yake ci gaba da bayani akan haɗakan da ya tattara magoya bayan shi za su hankaɗa ciki ne dai alƙalin makinar cewa ana ci gaba da karta layi tsakanin shida tawagan gwamnoni na jam'iyyar PDP da suke tabbatar da cewa su fa babu inda za su. Tuni dai rahotanni ke nunar da cewa Wazirin Adamawa na ci gaba da yi musu bayani da ƙarin haske aka cewa babu abin da ya kamata su illa haɗakan nan, domin dai zai tabbatar da garcewa an samar da shugabanci na gari wanda shi yake fata a samu a Najeriya. Da ka bai kamaci gwamnonin su tubure cewa ba za su bi wannan tafiya ba kawai sabili da dalili na kashinka. Wazirin Adamawa dai ya ce a fa zahirin gaskiya magana na adawa fa jam'iyyar PDP ta riga ta matar da adawa. Dolen dole a busa wa adawa rai madam ana buƙata ka, kuma dole dole ne a tattara da mun tabbatar da garcewa an samu haɗakan da za a tunkari shugaba Tinubu. Tun dai a gefe guda 'yan jam'iyyar APC da NNPP a Kanon Dabo suke ci gaba da baiwa mata iskar lugudan laba. Musamman dai biyo ba rahoton cewa limamin Kwankwasiya Dr. Musa Kwankwaso zai bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Da tuni siyasar ta riga ta kaɗa da aka ji shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana tabbatar da cewa jam'iyyar NNPP fa ta riga ta mace. Har ma yana ayyana cewa jagoranta Dr. Musa Kwankwaso yana shirin hankaɗawa zuwa jam'iyyar APC. Sakataren watsa labaran NNPP Ladipo Johnson Ebele yana sukan lamirin kalaman na Ganduje.
Da cewa shi dai limamin Kwankwasiyan fa yana cikin jagororin jam'iyyar NNPP, kuma ba shi da shirin hankaɗawa zuwa wata jam'iyya. Ila iyaka kawai bayanai ne na shakulatin ɓangaro Ganduje yake, amma ba bayanai ne da suke kunshe da hujjoji kwararen da za a iya amfani da su ba. Daga majalisar wakilai ta tare Najeriya, zauren majalisar ce dai ta bulla tana faɗiwa kamfanin nan na Remita da ke tattara haraji cewa an fai lissafi akwai baya da ta haihu na naira miliyan 182,000, domin dai kuɗaɗe ne da aka riƙe su tun daga haɗakan nan ta asusun bai ɗaya daga shekarar 2015. Da cewa majalisar wakilan dai alƙalman kuɗaɗen nan suna nan a daka kamfanin na Remita ya tabbata cewa ya tattaro waɗannan kuɗaɗe domin dawo da gwamnatin tarayya su, domin dai alƙalima sun tabbatar da cewa an kwakushi waɗannan kuɗaɗe. Jagoran kwamitin da majalisar wakilai tarayyar Najeriya ta ce ya bincika wannan batu, Bamidele Salam, shi ne da ya na tabbatar da cewa dolen dole ne su yi karin haske da tabbatar da cewa dai waɗannan kuɗaɗe suna wurin kamfanin harajin da ya kamata a ce ya dawo da su, domin dai an yi ɗunguce asusun bai ɗayan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara shi a shekarar 2015 da muradin cewa a tattara haraji zuwa wuri guda domin tabbatar da ganin cewa harajin bai samu ɗungushe ba.
To sai da kuma a gefe guda kungiyoyi da rukunin al'ummomi ake ci gaba da gani suna tururuwa ko ta ko ina zuwa gidan tsohon ɗan masarjan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani, da suka ce tun da ya zama jagoran kwato al'umma daga damuwoyinsu, to su ma dai za su ci gaba da kai ziyara tare da gaya wa duniya abin da suke nema. Kungiyar 'yan kasuwa masu shaguna a kasuwar Bacci ƙarƙashin jagorancin shugaban riko na ƙungiyar Malam Yushau Abdullahi ne suka ziyarci Sanata Kwamar Shehu Sani a wannan lokaci. Suna masu mika kokensu akan irin ƙwace musu shagunan da aka yi tsohuwar gwamnatin El-Rufa'i.
Mun zo ne yanzu a karo na biyu don mun taɓa zuwa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Lawan Kuri marigayi, kuma a lokacin muka gabatar da takaddan shari'ar mu da kokenmu game da zaluncin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i ta yi mana na rusa mana kasuwa, da kuma a matsayi da muka ɗauka na zuwa kotu, da nasara da muka yi, da kuma bijire ma umarnin kotu da shi tsohon gwamna ya yi. Mun dawo wurin mai gida kamar yadda muka taɓa zuwa, ya mana alkawarin za a bi maganan mu, amma za a yi mana ƙoƙari, amma tun daga lokacin ba mu samu daman dawowa ba, kuma mun bi hanyoyi wanda duk ba su ɓulle ba. Shine muka dawo a matsayin shi na jagoran talakawa, mai taimakon marayu da waɗanda aka zalunta. Duk inda muka je wurin shi ne muka samu fuska, muka samu karbuwa, kuma ba mu yi mamaki ba dan dan uwanmu ne, yayanmu ne.
Jim kaɗan bayan shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwa masu shaguna kasuwar Bacci da suka ce tsohuwar gwamnati El-Rufa'i ta ƙwace musu, Malam Shehu Abdullahi ya gama jawabi. Sai tsohon na masarjan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani, ya yi wani karatun baya kafin ya tabbatar da wannan ƙungiya cewa zai dage wajen bibiya don tabbatar da an tattaro musu haƙoƙin da aka danne a baya.
A lokacin ina kujera, yana ɗaya daga cikin ginshiƙin idana na in kare mutunci kuma tabbatar ba a cuce su ba, ba kuma zalunce su ba. A bisa haka na saurare ku lokacin da kuka kawo mini kuka akan kasuwa, halin da kuka samu kanku a ciki, da ana neman a ƙwace muku wannan kasuwa sannan kuma a ba wa. Da kuka zo a wancan lokaci, na yi zama da ku a wuri biyu, na farko a nan gidana, na biyu a gidan Balarabe Musa Marigayi, Allah ya gafarta. A lokacin akwai abin da na hanga kuma na gargaɗe ku a kan shi, bisa ga sanin halaye na gwamnan wannan lokaci, Nasiru El-Rufa'i, wanda ku kuke kiran shi mai malam. Na san irin aƙidarsa da alƙiblarsa, mutum ne wanda ke ba abin da ya haɗa shi da maganar talaka, sai dai kai talaka ka so shi ko ka wahala saboda shi. Amma a aƙida, a irin nashi tunani, a babin shi na siyasar tattalin arziki, babu maganar talaka. Ka san aka ce mutum na da aƙida na talakawa, to za a ga duk harkarsa na jin daɗin talaka ne, kyautata masa. To in aka ce mutum na da bakar aƙida na jari hujja, to shi fa duk abin da zai ko talauta talaka ko tsiyatar da talaka ko murƙushe talaka, in dai zai yi ne saboda ya samu wani abu, insha Allah ko zai kaddamar da wannan. Mafi yawancin shagunan na kakanninku ne, wayansu na iyayenku ne.
Akwai masu aikin gwanjo, akwai masu robobi, akwai masu tukunya, akwai masu kwanuka, akwai teloli, akwai mutane daban-daban da kake gani masu da yadduka, duk ga sunan wanda ke sun fi shekara 50, 70 a wannan wuri. Aka wayi gari aka yaudare ku da cewa wai za a gina wannan kasuwa, aka gina za a ba ku. Yau shekara nawa an kira wani kamfani an gina kasuwa an bakku tafi abinsu. An tsula muku kuɗin da dukkan ku ba wanda zai iya biya. Yau kasuwa dai gashi, ga kasuwa ba mutane. Kar ku kuskura sun wani ɗauko jam'iyya mai doki ko mai biri ne ko mai damisa, duk wani abu da kuka sani, kar wallahi tallahi talakan Kaduna ina gargaɗin musamman ku 'yan kasuwa, ba wanda ya kai ku wahala a cikin garin. Ni duk wannan takara da sauransu wallahi bai dame ni ba, aƙida na ita ta dame ni. Idan mutane suka fito suka ce eh suna sha'awar irin wakilci nawa, sai in je. Ko wannan gwamnan da yake dan uwana ƙani na zama, ba zan yi mishi aikin shata ba. Abu da na gani gaskiya ne zan gaya mishi, wanda ko ba gaskiya ba ne zan gaya mishi. Kuma inda ake tafiya da ni na ga an kauce sai a rabu da ni, zan kama hanya na daban. Ya ga riƙe ba sanata, na riga na yi sanata, ko zan zama wani sanata ba za a ce min sanata sau biyu ba, sunan sanata za a kira ni. Ina kira ga ku 'yan kasuwa ku koyi darasi. Yanzu ba abin da suke so su yi shine su yi amfani da ku da sadaka ku kifar da wannan gwamnati, saboda irin wannan ƙarirai da aka dinga muku a da a ƙara dawowa da shi. Saboda haka ina muku fatan alheri da zuwan da kuka yi. Wannan buƙatu naku zan ansa, zan kuma miƙa ga wayanda suke kan kujera, kuma zan bi muku. Amma abin da ya samu waɗannan mutane darasi, yau a ce ana mulki a Kaduna babu nasu, ba kuma abin da zai iya yi, ba abin da zai iya a sama, ba abin da zai yi a ƙasa. Duk irin tunaninsu, ai kana tunanin ka ne kawai ka ce ai zan ɗora gwamna kuma na da shugaban ƙasa, saboda haka abin da na ga dama zan yau gashi. Ba wata jam'iyya ba ce, ba PDP ta wakan mu, kila ma da PDP ne da aka samu sauƙi. Eh to ga ta nan tashi ce, wannan tsintsiya ne da ya dinga tsine mana, ya dinga zagin mu, ya dinga ci mana mutunci. Yau gata ya fita, mu mun shiga, ya je can ya zauna kan dokin su, su kuma yan dokin su ɗauka su ta ciniki da shi a sama. Wannan ya rige gari.
Tsohon ɗan majalisar dattijan tare na jira shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Komar Shehu Sani kenan, lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar 'yan kasuwa masu shaguna a kasuwar baccin da aka ƙwace musu a tsohuwar gwamnatin 'yan Rufa'i, yake ba wa 'yan kasuwan tabbacin cewa zai tabbatar da haƙoƙin sun dawo gare su ba tare da wata matsala ba. Maganar haƙoƙin kuma amma ta tabbatar da an yi karɓa karɓa jam'iyyar PDP ce ta sa 'yan jam'iyyar PDP ke ci gaba da tururuwa, tare kiran cewa lokaci ya dai a tabbatar da an tabbatar da tsarin karɓa karɓan da jam'iyyar PDP ta dasa a siyasa, ta yadda a jihar Kaduna ma za a baiwa kudancin jihar Kaduna dama ta dama game da takarar gwamna a jihar Kaduna. Kamar da yadda jigon jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Baban Kamaluddin, ya taso yana mai tabbatar da duniya a wannan hira.
Na zo in yi kira ne ga uwar jam'iyya ta wata jihar Kaduna. A matsayina na ɗan PDP, dole in zo in fara kira tun da wuri ya kasance takarar da za mu fara 2027. Ina kira ga jam'iyyata ta PDP, to wannan takara fa yanzu dama ce tamu, ko dai a zone 2 ko a zone 3. Zone 1 sun daɗe suna mulkan mu tun lokacin da mulkin demokaradiyya na dawo a 99. Zone 1 su jam'iyyar PDP take taba takara, take taba takara. To yanzu lokaci yayi wanda a waiwaye mu in har ana da buƙatun ƙuri'unmu na zone 2 ko a zone 3.
To amma baka ganin cewar ana zargin cewa waɗannan zone 2 da zone 3, wato shiya ta biyu da ta uku, kamar ba su da gogaggun 'yan siyasa da za a iya ba su tikitin takarar kujerar gwamna?
Ai ko mu muke da gogaggun 'yan siyasa. Shehu ABG ka ce ba gogaggen siyasa ba ne? Wilson Iliya a zone 3 a matsayin shi na matashi wanda ke taimakon al'umma, ka gaya mana cewar ba gogaggen ɗan siyasa ba ne? Wanda kuma irin waɗannan mutanen muna da irin waɗannan gogaggun 'yan siyasa a cikin PDP a zone 2 da zone 3, ka ce mani ba mu da gogaggun 'yan siyasa? Zone 1, wannan lokaci yayi wanda za ku ba mu dama, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mun ba ku, mun ba ku, kuma mun bi ku, mun bi ku kamar bauta Allah. To ya zama wajibi kuma yanzu ku zo ku bi mu, ku bi mu yanda mun ka bauta muku, kuma ku bauta muna, mu zo mu ta gudu tare, mu tsira tare.
Amma ana ganin shiya ta ukun nan kamar babu ƙuri'u da jam'iyyar PDP za ta samu idan an ba ta takara.
Ai me ya kawo rashin ƙuri'un? Ai rashin an maida su kamar saniyar ware ne. Domin duk mutum da ka maida saniyar ware, to sai ya kawo na gani ya sa maka. Yanzu lokacin da ya kowana nan, lokacin da an ka baya kowa takara, ka ce jam'iyyar PDP bata samu ƙuri'u a kudancin Kaduna ba? Akwai wata jam'iyya mai motsi a wannan yankin? Babu. Domin in har muna son mu harhaɗo jam'iyyar ta PDP, mu dawo da tsarin mu irin na da da al'ummar kudancin Kaduna sun ka ɗauke mu, sun ɗauke mu ƴan uwa.
Aminai, mutanen arziki. To ya zama wannan wajibi wannan karan a waiwaye su. Wilson Iliya yana nan, matashin ɗan siyasa ne haziki, wanda kuma wannan bawan Allah kullum idan ka zauna da shi za ka ji jihar Kaduna ne a gaban shi, Najeriya ne a gaban shi, matasan Kaduna su ne a gaban shi, ilimi, ayyuka, samar da tsaro, arzikin ƙasa a raba shi a ba kowa haƙƙin shi wajen kula da al'umma. To shin irin wannan matashi ka ce yanzu musa
Amma shi Wilson ɗin nan bai nuna cewar yana da ra'ayin taka takara ba, ire-iren ku ne kuke ta zawarcin sa. Ba ka ganin kamar kun yi riga malam masallaci?
E to ai dama tun da mu a cikin jam'iyyar PDP nan kusan da mu an yanke mata cibiya, duk wani mutumin kirki a cikin jam'iyyar PDP mun san shi, mun san kuma wanda can shi ba na kirki bane. To wannan Wilson Iliya mun tabbatar da mutumin kirki ne, ya zama wajibi tun da wuri mu fara nuna ma duniya ga fa inda za mu muka karkata, ga kuma inda za mu tsaya mu tallata ma talaka. Talaka kuma idan ya zaɓa, in Allah da ko ba mu da rai, talakan da duk ya zaɓa sai ya zo ya ce Allah shi muna albarka, domin mun kawo tallata kirki kuma ya zaɓa ba tallar banza ba. Wannan Wilson Iliya da kake ganin shi, wallahi ko APC na girgiza su, yana ta masu da hankali, mu mun sani. Kuma yanzu wannan tallar mun ɗaura kambu kenan na babu dare babu rana, ko dare ko rana za mu hito mu ƙara nuna al'umma mahimmancin yankin mu, domin wannan dai takara a yanzu kan magana gaskiya zan ƙa jaddada magana gaskiya, takara tamu ce, a damu da ita. Zanwan ku yi haƙuri yadda mun ka bi ku, ku bi mu.
Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Baban Kamaluddin kenan. Lokacin da ya taso na mai cewa lokaci ya yi da kawai a cigaba da goyawa al'ummar kudancin jihar Kaduna baya. Domin maganar karɓa karɓa jam'iyyar PDP an riga an dasa ta a bawa 'yan kudancin jihar Kaduna dama domin su ma su yi takarar gwamna a wannan lokacin nan tunkarar kalubalen da ke gaba.
To sai dai can daga ci gaba da ya maɗi da karkaina da ake da rahoton cewa ƙariban tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na tun tsohon CPC suna ci gaba da gamewa domin mara baya wa tafiyar haɗaka ce dai a kawai gari su suna tabbatar da cewa a fa zahirin gaskiya suna mara baya ne kawai ga APC da shugaba Tinubu yake ci gaba da jagorancinta. Tsaffin NCPC irin su Umar Almakura da Ma'amin Bello Masari, Malam Adamu Adamu, Ibrahim Musa, Mustapha Salihu, Faruk Aliyu, Almajiri Gedan Waziri Bulama, Dr. Nasir Argungu da Dr. Dominic Alanta da sauran jigajigai na jam'iyyar CPC dai dukkaninsu sun riga sun tabbatar da matsayinsu cewa suna ci gaba da mara baya ne kawai da tafiyar shugabanci na Asiwaju Bola Tinubu, domin sun aminta da tsarin yadda yake gudanar da shugabancin shi ya saka. Can kuwa a gefe guda rikita ta rikitan da ake na ganin shugabanni guda uku a jam'iyyar Labour Party ne yake ci gaba da kawo sarka balballiyar da alkalin maki nunar da cewa jam'iyyar dai na ci gaba da kai ruwa rana, musamman dai akan matsalar shugabancin da ɓangaren Julius Abure kotun kolin tare Nigeria ta rubuce, ga ko ɓangaren Lamidi Apapa, ga kuma ɓangaren Nenadi Usman, dukkanin suna kai ruwa ranar shugabancin jam'iyyar Labour Party da ake ci gaba da tukata. A dai samu zarge-zarge na kuɗaɗe a jam'iyyar Labour Party da ake zargin kaci baka ci ba. Amma dai tuni rahotanni kenan da cewa jam'iyyar ta ƙara faɗawa kwaci biri na matsalolin shugabancin da kowane ɓangare ke ci gaba da bugan ƙirjin cewa su ne takikanin shugabannin jam'iyyar Labour Party a wannan ƙasa.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, ministan wutar lantarkin tare Najeriya aka ji abule na gaya wa duniya cewa yanzu fa 'yan Najeriya kalla mutum miliyan 150 cikin miliyan 240 suna samun isasshen wutar lantarkin da ba su da wata matsala a Najeriya. Da ministan wutar lantarkin tare Najeriya Adedayo Adelabu ya leko yana mai tabbatar da 'yan Najeriya wannan rana ta Alhamis cewa gaske akwai isasshen wutar da 'yan Najeriya ke iya taɓa ta akalla mutum miliyan 150. Sauran mutum miliyan 80 ne kawai wuta bata iske su a Najeriya ba. Yana mace wannan kuma ba karamar nasara ce ba, domin an riga an kai matuƙa na irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi wajen ganin wutar lantarki an same ta isassa ga 'yan wannan ƙasa. Wannan kirarin wutar lantarkin da mafi akasari suka daɗe ba su ganta ba, wasu kuma ke kokawa cewa ba sa ganin wutar a wannan ƙasa kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da wani rahoto da wata cibiya ke yi duk shekarar duniya ke cewa yanzu haka dai an gano kashi 70 cikin 100 na 'yan Najeriya suna da damuwa ko suna fushi da gwamnatin tare Najeriya ko kuma masu arziki saboda irin halin ko in kulan da gwamnatin tare Najeriya da kuma wasu wanda suke kwance akan damin damashiran kuɗaɗe ke nuna talakawan wannan ƙasa. Rahoton da ya tattaro alƙaliman talakawa da 'yan Najeriya da ake mulka da ya ce akwai 'yan Najeriya da dama da suka koka da tawayar tattalin arziki da maganar tsananin Tsamun tsaro da kuma halin ko in kula na gwamnati da kuma rashin ba da tallafi na masu arziki da 'yan kasuwa. Rahoton ya ce wannan kuma yana cewa mafi akasarin talakawa da marasa ƙarfi a Najeriya sun fusata matuƙa, kuma kowanne magana ta fito za ka ji ba daɗi game da maganar gwamnatin tare Najeriya da suke nuna cewa sun dawo daga rakiyar ta baki ɗaya. Dawowa daga rakiyar gwamnatin kuma ya sa ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata na jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya fito yana mai gaya wa duniya cewa abin mamaki ne a ce irin kashe-kashen da ake gani a Najeriya, amma dai Tinubu ya makalkale a ƙetaren da ya ce ya ƙetara, yana ji yana gani ana tallaka 'yan Najeriya a wasu jihohin arewacin wannan ƙasa. Da cewar Peter Obi, ya zama wajibi a gaya wa Tinubu cewa wannan kuma hali ne na ko in kula ga rayukan 'yan wannan ƙasa. Shi ma dai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, shi irin wannan daga kara inda ya bulle na gaya wa duniya cewa Tinubu ya riga ya timurmusa 'yan ƙasa a tsarin tattalin arziki, yanzu kuma ga tsananin tsamin tsaro, amma ya fice a Najeriya. Yana ji yana gani an yi kashe-kashe hawa-hawa a jihar Plateau, sannan yanzu gashi an wayi gari da wani a jihar Benue. Ga maganar matsaloli daga ko'ina ɓangarorin Najeriya, amma yana ji yana gani maimakon ya soke tafiyar da yake ta rufe-rufe ya dawo idan dai lafiyar shi lau, kamar da masu magana da yawan shi ke ta gaya wa duniya. Da cewa Atiku Abubakar ya ki dawowa, yana ji yana gani ana ta kashe mutane, kawai sai sanarwa ke bawa da ba ta da amfani. Har ma an ji Alhaji Atiku Abubakar na cewa lokaci idan dai gaske ne maganar saka dokar ta bacin da aka yi a jihar Rivers cewa wai fargabar rikici ne, to ya kamata Tinubun ya kakaba wa shi kanshi dokar ta ɓaci, ya kauce ba da dama, domin Najeriya ta fi kowace ƙasa ma buƙatar dokar ta ɓaci saboda irin hallaka mutanen da ake ba ji ba gani. Sai dai wannan kuma ya ja hankalin fada shugaban ƙasa da aka ji Bayo Onanugan da ke magana da yawan shugaban ƙasa. Ya bulle na ga duniya cewa eh, gaske ne Tinubu baya Najeriya, amma fa daga ƙetaren yake ƙetaro da shawarori da tsare-tsaren yadda za a gungura Najeriya. Na cewar Bayo, ai duniya ta riga ta ci gaba, saboda ba sai Tinubu ya dawo Najeriya ba, yana ƙetare yake ƙetaro da tsari na tabbatar da an tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. Har ma Onanugan da ke wani abu mai kama da mai da martani a jawabin shi na yammacin wannan rana ta Alhamis, yana ga duniya cewa gaske dai Tinubu na ƙetare ko ba zai dawo Najeriya ba sai an gama hutun Ista tukuna, domin ya riga ya tsara yadda zai dawo kuma ba zai sauya tsarin da ya tsara ba. To sai dai mu da yake dama tsarin mu shine tsamo su kuna kuka aiko, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku ciki ta mana dan majalisar mu ta Giwa Ahmad Bijimi, ba ƙudiri ba aiki. Saƙon Almustafa Wazata, ƙaramar hukumar Giwa. Mai wannan sako kuwa ya ce ‘yan uwana ‘yan Najeriya, mu ƙara dagewa da addu'o'i, Boko Haram ta sake dawowa. Sakon Abban Mubinat, kasuwar Amar Zaria. Shi kuwa Abbas Gobra Poli Zaria cewa an ce ka ce yana muku fatan alkhairi. Raba mai gwaba Danja ya ce muna ƙara tunatar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina. Aikin talakawa suna nan suna jiran su. Hamza mai hoto tsibirin iya ya ce Nagarta Rediyo, ina muku murnar cika shekaru 20. Mai wannan sako ko ya ce ku faɗa 'yan APC Najeriya mun gaji da ke, Allah ya kai mu 2027. Sako daga Nasir Danja, jihar Katsina. Jibrin Makera Dutsen Abba Zaria ko ya ce muna cigiyar sanatan shiya ta ɗaya, shin in ya faɗa hannu na gari? Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abu da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 771 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe Gwado kira ikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘yan tayi kate a daman karatse hauro biyawa a surwa jabolan tuna baya suke cewa ya yi waiwai da ‘yan alaraini na yi a kilisayin da muke hauroran hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa lesassar sun koren kurka wasu wajen RPC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen Aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Almustafa.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shiri ne na.